Ƙungiyar tuntuɓar matasan Arewa, wato Arewa Youth Consultative Council, reshen jihar Katsina, ta gudanar da wani babban taro na farko domin tunawa da wasu mashahuran mutanen arewacin Najeriya, ta la'akari da irin gagarumar gudunmuwar da suka bayar wajen ci gaban yankin da ma ƙasar baki ɗaya. Taron, wanda ya gudana ranar Lahadin nan a babban ɗakin taro na tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina, ya samu halarcin muhimman mutane da 'ya'yan ƙungiyar daga sassa daban-daban na jihar Katsina. An gabatar da jawabai da laccoci akan muhimmancin taron da kuma tasirin da zai yi ga al'umma, musamman ma matasa, duba da buƙatar da ke akwai ta ganin sun yi koyi da halayen gwarazan na Arewa masu rai da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suka gabatar da jawabai a wajen taron sun haɗa da Malam Aminu Yammawa da shugaban ƙungiyar Salisu Shehu Faskari, inda suka bayyana cewa sai matasa da sauran al'ummar Arewa sun tashi tsaye domin magance ɗimbin ƙalubalen da yankin ke fuskanta. Jim kaɗan bayan kammala taron kuma, Jakadiya TV ta nemi jin ta bakin Injiniya Muttaka Rabe Darma akan tasirin yunkurin matasan na karrama fitattun 'yan Arewa.
Zai tasiri hawa uku. Hawa na farko shine zai tasiri ga waɗanda su aka taron saboda su, watan wasu suna da rai, wasu su kuma Allah ya ɗauki ransu, amma an zo an zanna ana tunawa da su, an kuma yi masu addu'a. So kaga wannan zai tasiri a kansu. Na biyu, zai tasiri ga wannan generation ɗin da muke ciki, mutanenmu, mu da ƙannenmu da 'ya'yanmu waɗanda yanzu muke a rayuwa a yanzu a wannan lokacin. Za mu yi ƙoƙari mai nazari kan al'amuran mutanen nan da aka tana su baya. Shin me suka yi na kirki? Me suka yi wanda ya kamata mai koyi da shi? Me suka yi na kuskure wanda ya kamata mu yi learning daga kuskuren su ma mu yi gyara? Na uku, zai yi tasiri ga yara 'yan baya, 'ya'yanmu da ma waɗanda ba a haifa, wato next generation kenan. Su kuma za su san cewar shin akwai waɗansu mutane waɗanda suka kyautata har ake tunaninsu. To kyautatawa tana da muhimmanci, har a kyautata a tuna da kai a rayuwarka ta duniya, a yi maka addu'a. To wannan abu shine muka faɗi guda uku waɗanda mutane za su amfana da shi.
Masu rai daga cikin waɗanda ƙungiyar AYCC ta karrama da lambobin yabo akwai Injiniya Muttaka Rabe Darma da Malam Aminu Yammawa, sai kuma waɗanda ba su da rai da aka karrama ta hannun 'ya'ya ko 'yan uwansu da suka hada da AIG Dabo Aliyu da Alhaji Lawal Kaita da Sheikh Jafar Adam da kuma marigayi Sarkin Daura Muhammad Bashar. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.